أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 5 ga watan 4, 2022. Muna nan dai a cikin Suratul Baƙara, ƙarashen dai aya ta 185. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, a cikin wannan aya ta 185 yana bayyana mana mahimman abubuwa dangane ga wannan wata mai albarka da muke ciki, watan Ramadan. Kuma kasancewar a iya wannan gurin ne kawai Allah ta'ala ya bayani akan azumin watan Ramadan, shi yasa malamai sun zo nan suke tsawaita bayani su fito da ma'anonin azumi da amfaninsa da alkhairinsa, domin idan an wuce waɗannan ayoyin har a sauka ba za a sake ganin magana akan azumin watan Ramadan ba. Wannan yasa duk wani abu da yake ƙunshe na alkhairi, kuma mun dace a cikin watan, kuma mun dace da ayoyin, to dole ne a yi bayani gamsasshe wanda za a fito da ma'anar alherin da ke cikin wannan wata da garaɓasa da kaɓakin da Allah ta'ala ya saukar, domin mu yi ƙoƙari mu ribatu, mu moru a da wannan garaɓasa da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara rayuwar mu har muka zagayo muka sake tarar da shi. Wannan wata na Ramadanu shine wata na tara a cikin lissafin watanni na Musulunci, kuma shine wanda Allah ta'ala ya keɓance shi cikin watanni guda 12, ya kama sunansa shi kaɗai a cikin Alƙur'ani, kuma ya keɓance shi da wannan daraja da Allah ya bashi na saukar da Alƙur'ani a cikinsa da kuma aiwatar da wannan ibada ta azumi wacce take rukuni ce daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Allah ta'ala shi shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, watan Ramadana wanda shine aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wato dole mu san darajar watan, ko mu san darajar Alƙur'anin, ko me alaƙanmu da wannan watan, ko me alaƙanmu da shi wannan Alƙur'anin. A cikin littafin Kitabu Siyam fil Islam fi Daw'il Kitabu was Sunna Na Dr. Sa'id Al-Qahtani, wanda ya rubuta Hisnul Muslim, ya kawo wato wasu darajoji da falaloli guda 30 da suka keɓanci watan Ramadana, wanda duk sanda ya kewayo ana murna da zuwansa, ana farin ciki da zuwansa, saboda abubuwan da Allah ya ƙunsa a cikinsa na gafara da jin kai da rahama da saukar falala a cikin wannan wata, wanda kada musulmi ya sakaci bai mori da wannan wata ba. Saboda hadisin da ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam ya taka mumbari ya ce amin, ya taka kafa ta biyu ya ce amin, ya taka kafa ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka ga wani sabon abu, ba su taba ganin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan ba. Sai suka tambaye shi, ya Rasulallah, mun ga ka ce amin, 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 me yake faruwa ne? Sai ya ce mala'ika Jibrilu alaihi salam shine ya zo ya ce zai yi addu'a, ni kuma na ce amin. Addu'o'in guda uku ne, don haka amin ɗin ma sai ta zama guda uku. Ma'ana ana fata Allah ya amshi wannan roƙo ko addu'a da aka yi. Ya ce abu na farko, duk mutumin da ya riski watan Ramadana bai dage ba, bai tsaya ya yi ibada ba, bai mai da hankali ba har Ramadana ya wuce, bai amfana da alkhairin da Allah ya kunsa a cikin wannan wata ba, idan har Allah ya kaddara shi ya kai shi wuta, to Allah ta'ala ya cusa shi a ƙuryarta. Yace ka ce amin, ya ce amin. To kaga ba za mu yi wasa ba. Mai addu'ar shine Jibrilu, mai cewa amin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai amsawa kuma shine Allah. Kun ga addu'a tana da hatsari. Sannan abu na biyu ya ce duk mutumin da ya riski iyayensa biyun sun tsufa ko ɗaya daga ciki ya tsufa, bai yi haƙuri ya kyautata musu, ya musu ladabi, ya musu biyayya har suka zamo sababin shigarsa aljanna ba, wannan in Allah ya kai shi wuta bisa wasu dalilai, to Allah ta'ala ya cusa shi a ƙuryarta. Yace ka ce amin, ya ce amin. Ya ce na uku, mutumin da ya ji an ambaci sunanka bai maka salati ba, an ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kai masa salati ba. Ana wa Annabi alaihi salatu wassalam da sigar salati guda biyu, ko ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ce alaihi salatu wassalam. Bambancin su, wannan jimla ismiya ce, waccan kuma jimla ce fi'iliya. So duk wanda kai salati da shi babu matsala. Kun ga ashe kenan wajibi mu san wannan wata da abin da ya kunsa, domin mutum ya yi iya dabarunsa da hikimominsa da kuma ƙwazonsa da mai da hankali da ijtihadi wajen kama ayyukan da za su zama dalili Allah ta'ala kuma ya saukar da rahamarsa a gare mu, ba dan mu ba, ba dan aikin namu ba. Waɗannan abubuwa da ya kawo guda 30, na farko shine a cikin watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani. Ya ishi watan Ramadana daraja cewa an keɓance shi da sauka Alƙur'ani a cikinsa. Sannan abu na biyu, sauran littattafai masu fi Ibrahim wa Musa da Attaura da Injila, duka a watan Ramadana aka saukar da su, kamar da ya zo a hadisi sahihi. Abu na uku, a cikin watan Ramadana ana buɗe ƙofofin aljanna, a basu a buɗe kawai, saboda alherin da ke cikin aljannan da naso na aljanna da tiriri na aljanna da ƙanshin aljanna ya dinga zugowa. Wato ana samun ƙanshin aljanna kuma ana sa ma rai cewa wannan ƙofar da aka buɗe, kai ka san rahama ake nufi da bayi. Sannan ana rufe ƙofofin wuta. Abu na huɗu, a cikin watan Ramadana ana rufe ƙofofin wuta. In ma ƙofar wuta a buɗe take, to ana rufe ta saboda a nuna cewa rahama aka fi so a yi wa mutane, ba wai a yi musu azaba ba. Sannan abu na biyar, ana ɗaure shaiɗanu da kuma kangararrun aljanu a cikin wannan wata. Shi yasa za ka ga laifuffuka sukan yi ƙaranci, saɓo yakan yi ƙaranci, ana cika masallatai, ana cika gurin tafsiri, ana cika gurin tahajjudi. Mafi yawa guraren laifuffuka an rufe su, an ƙaurace musu, an musu hijira. Wanda yake da rabo ya bar saɓan kenan, wani kuma wani sai bayan Ramadana kuma sai ya koma inda ya fito. Amma dai a wannan watan zaka ga an samu sauƙin laifuffuka, zaka ga zukata sun karkata zuwa ga ayyukan alheri, karatun Ƙur'ani, sallah, azumi, cika guraren karatun Ƙur'ani da guraren tafsiri. Sannan a wannan wata ana buɗe ƙofofin rahama, domin Allah ta'ala kullum sai ya yi wa bayi rahama, kullum sai an wa wasu rahama.
Dan dai ba a nuna mana ne saboda wani kai ya ganshi a ciki, wani bai ganshi a ciki ba, sai Allah ya ba abin a rufe. Amma dai muna sa rai, muna kwaɗayi, muna tawassali Allah ya sa mu cikin waɗanda zai wa rahama a cikin wannan wata. Sannan ana buɗe ƙofofin sama, wanda in an buɗe ƙofar sama nan ne ayyukan bayi suke tafiya. Saboda yawan ayyukan da ake yi sai aka bar ƙofar sama ma ga baki ɗayanta a buɗe. Sannan mai kira yana kira, ya kai mai nufin alkhairi, ya bagi alkhairi aqbil, ya kai mai nufin alkhairi ka gabato, ya kai mai neman sharri ka takaita, domin wannan watan ba na sharri ba ne. Sannan a wannan wata a kowane dare, dararen nan guda 29 ko 30, Allah ta'ala ya keɓance wasu bayi domin ya ‘yanta su daga wuta. Ya Allah, muna kamun kafa bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka sa mu cikin wanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Sannan a wannan wata ana amsa addu'o'i, shi yasa ake so mutum ya mai da hankali wajen yawan addu'a lokacin shan ruwa da lokacin sahur, da kuma ana tsakar azumi, ka dinga yawan ɗaga hannu kana gaya wa Allah damuwarka da damuwar al'ummanka da damuwar ƙasarka, damuwar da muke ta a ƙasar nan na harkar tsaro, mai ta gaya wa Allah, Allah ya shigo, don Allah shine mai tsaro. Muna fatan Allah ya tsare mu, ya tsare addinin mu, ya tsare ƙasar mu, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu da tashin hankali. Mu yi amfani da waɗannan lokuta masu albarka, mu roƙawa ƙasar mu lafiya, mu roƙawa ƙasar mu zaman lafiya, mu roƙawa kanmu alkhairi, mu nisanta bakunan mu daga cacece kuce da yawan musu da jayayya, mu koma zuwa ga Allah. Hakanan a wannan wata, wato akwai wani dare da Allah ya ƙunsa a cikin wannan wata. Wannan dare ƙwaya ɗaya ne, amma darajarsa ta fi wata 1000. In an ce wata 1000, shekara 80 kenan da uku da 'yan watanni. Wannan daren in kai sa'a kai ibada Allah ya karɓa, ko salati kai, ko sallah kai, ko istighfari, duk abin da kai aka karɓa a daren nan, to a za a ninka maka kamar ka shekara 83 da wata 6 kana bautar Allah. Ba a samunsa kuma sai a cikin wannan watan. Kaga wannan ma ƙarin daraja ne na wannan wata ɗin. Sannan a wannan wata ana kiransa watan zikir wa shukur, wato wata ne na ambaton Allah da kuma godewa Allah. A gode ma Allah, ambaci Allah, ka yawaita, ka ninka ayyukan da kake na ibada, ka ƙara inganta su, ka ƙara sa ikhlasi a cikinsu. Sannan wata ne na haƙuri, domin azumi haƙuri ne. Dama haƙuri nau'i uku ne: ko dai ka yi haƙuri wajen bin Allah, ko ka yi haƙuri ga barin saɓon Allah, ko kuma ka yi haƙuri akan wani abu da Allah ya ƙaddara maka mai raɗaɗi, ka jure ka karɓa. Wannan duk alama ce ta cewa mutum yana ƙunshe cikin alkhairi a cikin wannan wata. Sannan wannan wata ne da ake kankare zunubai, ake kankare kurakurai. Wata bawa Allah ta shigo tana so za ta karɓi addinin musulunci. Daga ina kike? Daga ina?
Gombe.
Gombe. Gombe ina?
Cikin Gombe.
Cikin garin Gombe nan?
Eh.
Kina son zaki musulunta?
Eh.
Wani ne ya miki dole ko ke kika gamsu kika yarda da amincewarki?
Yarda na ne.
Da amincewarki ko?
Eh.
Da yardarki. Ba wani ne ya miki dole ba?
Ba dole.
Ba wanda ya miki dole. Ashhadu, ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Abinda kika ce cikin harshen Larabci, daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka?
Na yadda.
Kin ce kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci, kuma za ki masa biyayya. Kin yadda da haka?
Na yadda.
Kika ce kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ɗan Maryamu ne. Kin yadda da haka?
Na yadda.
To wannan shine musulunci. Yanzu kin zama musulma. Muna fata Allah ya dawwamar da mu da ke a musulunci har mu haɗu da Allah muna kai. A me sunanki da ke amfani da shi? Yaya sunanki?
Basti.
A?
Basti.
Basti. To a ban miki sunanki?
A'a, zan canza.
In kina so a ban miki sunanki sai a ban miki, in kina so a canza miki kuma sai a canza miki.
Ina so a canja.
Da wani suna ke so a canza miki?
Firdausi.
Firdausi. Allah ya sa mu cikin jannatul Firdausi. Ta ce tana so a canza mata suna zuwa Firdausi. To Allah ya sa mu cikin Firdausi. Daga yau za a dinga kiranki Firdausi. Muna fata wannan suna da kika zaɓo sunan aljanna ne daga mafi ɗaukaka aljanna. Allah ya sa mu da ke mu shiga aljannar Firdausi. Firdausi, yanzu abin da ya hau kanki a musulunci, akwai 'yan uwanmu mata ɓangaren masu wa'azi, za mu tura ki gurinsu, za su je su miki bayani dalla-dalla na abin da ya hau kan wanda ya musulunta. Da fatan kuma Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Da haka wannan wata ne da zunubi yake yin ƙaranci a cikinsa, saboda Allah ta'ala ya sa an ɗaura shaiɗanu da iblisai. Sannan a cikin wannan wata na Ramadana akwai wasu mahimman lokuta da Allah ta'ala ya ware domin jin bukatun bayi da damuwoyinsu. Don haka ko da wani lokaci mutum ya samu dama ya yi addu'a, ya kai kuka zuwa ga Allah. Sannan wanda duk ya riski watan Ramadana, Allah ya sa ka rayu haka zo ka tarar da watan Ramadana, to lalle Allah ya so ka da daraja kuma ya so ya ƙara maka daraja. Don haka ka yi amfani da wannan damar. Sannan yin umara a cikin watan Ramadana daidai take da kamar kayi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya wata mata lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya dawo daga aikin haji, sai ya ganta bata je aikin haji tare da shi ba. Sai ya ce mata, ya biki je haji tare da mu ba? Ta ce, ya Rasulallah, muna da abin hawa ne guda biyu, raƙuman mu guda biyu ne. Ɗaya mijina ya haushi da ɗansa sun tafi aikin haji, shi kuma ɗayan shine muke ban ruwa da shi, muke aikin gona da shi. Sai ce, to ki je ki yi umara a cikin watan Ramadana. Yin umara a cikin watan Ramadana kamar kayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wanda yake da hali, yake da dama, yake da iko, ya yi ƙoƙari ya yi biza, ya biya, ya je ya umara. In ka shiga Maka da Madina, ko nawa ka kashe baka yi asara ba. Duk wanda ya je Maka a wannan lokacin, ko nawa ka kashe ka je Maka, ko nawa ka kashe ka je Madina, kana shiga Madina kawai shikenan ka an biya ka kuɗinka. Saboda abin da za ka tarar a Maka da Madina na alheri. Da ka yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu kaɗai, 1000 za a rubuta ma, ko nafila ko farilla. Haka in kai sallah a masallacin Makka da cikin harami, za a rubuta maka 100,000 kowace sallah. Ga ziyarori kuma da za ka yi. So da haka mutum ya yi ƙoƙarin yana da hali ya tafi ya je ya umara a cikin wannan wata na Ramadana, zai samu lada. Amma idan kuɗinka kenan, shekaran jiya ya bugo min waya ya ce, malam, ina son da Allah kai mun fatawa. Na ce, to Allah ya sa na sani. Ya ce, kuɗi gare ni da zan tafi na umara, kuɗin suna da ɗan yawa wanda zan kashe wajen biza da siyan tiket da kuma kama gida. To sai na lissafa na ga in zan sai shinkafa da sukari da madara in raba wa maƙotana, aƙalla mutum 50 za su samu abin da zai ishe su azumi. To kana ina ka ban shawara na tafi na umarar ko kuwa in sai kayan abinci in raba wa maƙotana? Na ce inda halin da za ka iya biyin, kai biyin, ka je umarar kuma ka sai kayan abincin ka raba, sai ka samu lada biyu. In kwa ba ka da ikon yin biyun kuma kana son zaɓa maka, to gaskiya ƙara ka ciyar da masu jin yunwa ɗin. Domin Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya mana, man faɗara sa'iman faƙad sama. Wanda duk ya ba wa mai azumi abincin buɗe baki ko abincin sahur, to Allah zai ƙara masa yawan azumin da ya yi. Sannan kuma duk mutumin da ya ciyar da mai jin yunwa, to yana dab da shiga aljanna. To kaga ashe kenan wato wannan shi ma aikin lada ne. Kuma idan aikin lada biyu ya haɗu, sai a duba wanne ya fi amfani. In ka je umara, kai kaɗai za ka amfana, kai kaɗai umaraka za ta amfana, kai kaɗai za a rubutawa, ba za a rubuta wa matarka ko ɗanka ko maƙocinka ba, kai kaɗai za a rubuta ka je ka yi umara, ladan zai tsaya a kanka ne kai kaɗai. Amma wancan da za ka siyo shinkafa, ka siyo gero, ka siyo shuga, ka siyo abin nan ka raba wa mutane, in ka kalli fuskokinsu ma kaga irin yadda suke murna, Musamman a wannan hali da ake ciki, za ka ga ladan da za ka samu da farin cikin da za ka yi da jin daɗin da za ka yi sai ya fiye maka ka tafi umara kai kaɗai. Ya ce to ya gamsu, kuma insha Allahu zai cire wannan kuɗi ya je ya siyo shinkafa da gero da masara da shuga har da madara ya raba makota. Na ce to Allah ya karɓa mana. To wannan wata ana samun wannan a ciki. Sannan wanda ya azumin watan Ramadana, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a tashe shi daga cikin siddiƙina wa shuhada, zai samu kujerar siddiƙina wa shuhada. Sannan kuma yake cewa wato yin azumin watan Ramadana yakan zama dalilin shigan mutum aljanna. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayuwa dare yayi sallah a cikin watan Ramadana, Allah ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Man sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Haka wanda ya azumin watan Ramadana da imani da neman lada, yayi don Allah, yayi da ilimi, ya nemi lada a wajen Allah, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Haka man qama lailatul qadari imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. To kaga ba inda zaka samu wannan sai a cikin wato watan Ramadana. Sannan kuma hadisi ya zo cewa wanda suka yi tarawihi tare da liman, ka tsaya aka yi tarawihi da kai har aka gama, to Allah zai rubuta maka kayi sallar daren gaba ɗaya har alfijir yake. To ko da ku tare da liman ɗin bai fi awa ɗaya ba, to duk ragowar awannin sai Allah ya rubuta maka kayi sallah gaba ɗaya. To kaga wannan falala ce na aje ayi salatu tarawih. Sannan kuma wato wata ne na Ramadana, wata ne na neman taimakon Allah akan karya makiya. Domin a cikin watan Ramadana Annabi alaihi salatu wassalam ya yi nasara a yaƙin Badar. A cikin watan Ramadana aka yi fatahu Makka. Da haka wata ne da sahabbai suke mai da hankali wajen yin addu'an neman kariya da neman tsari akan addinin Musulunci da musulmi ko ina suke a duniya, da addu'an zaman lafiya, da addu'an kawar da fitintunu da cututtuka da bala'i da masifofi, a mai da hankali wajen yin kunuti wajen Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan wata. Sannan wannan wata ne wanda ake so mutum ya ninka abin da kake na alheri. Kun ga yadda mutane suke ta yin kunu, wasu na yin ƙosai, wasu na raba ruwan sanyi, wasu na raba dabino, wasu na gina masallatai, wasu na gyara masallatan. Tafsirai ko ina ka duba ana ta tafsiri, ana karantar da mutane, ana fassara musu ayoyin Allah, ana jan hankalin mutane zuwa ga Allah, ana salloli, ana kyaututtuka, ana alheri. To haka Annabi alaihi salatu wassalam aka ce wata Ramadana ya kama, in ya fara kyauta, ya fara alheri, ya fara sakin hannu, sai ka ɗauka guguwa ce ta taso. Ka san kai da guguwa take tasowa, komai ɗaukowa take. Ma'ana komai ya faɗo hannun Annabi alaihi salatu wassalam zai bayar da shi, saboda girmama wannan wata da kuma alherin da ya ƙunsa. Da haka mutum ya ƙoƙari. Sannan wata ne da ake so ka mai da hankali akan karatun Ƙur'ani, wanda dama wata ne na Ƙur'ani. Akwai wani shawarwari guda huɗu da ake so mutum ya yi la'akari da su. Aƙalla ka yi saukar Ƙur'ani ɗaya. In kana son ka yi saukar Ƙur'ani ɗaya a watan Ramadana ba tare da wahala ba, to ka dinga karanta shafi 4, takarda 2 bayan kowace sallar farilla. Kowace sallar farilla ka karanta takarda 2. Takarda 2 shafi nawa kenan? Shafi 4. To huɗu huɗu sau biyar nawa? 20. 20 sau 30 nawa? 600. Kaga dama shafi 600 ne da uku. Da aka kayi sauka ɗaya. Ko kuma ka dinga karanta takarda 4 shafi 8. Idan kana karanta shafi takwas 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 sau biyar 40. Idan kai sauka, za ka kai sauka biyu, ka karanta shafi 1200 a cikin watan Ramadana, sai zama kayi sauka biyu kenan ta Alkur'ani. Ko kuma ka dinga karanta shafi 12. Shafi 12 takarda nawa kenan? Takarda 6. Idan kana karanta takarda 6, sha biyu biyu sau biyar zai baka 60, shi kuma sau 30 zai baka 1800. Idan ka karanta shafi 1800, to ka yi sauka Alkur'ani sau uku. Ko kuma ka dinga yin izu shida shida. Izu 6 duk kwana 10 ka yi sauka ɗaya, duk kwana 10 ka yi sauka ɗaya, kaga ka yi sauka uku kenan.
In kuwa kana da lokaci ma, duk kwana 3 ka sauke Ƙur'ani, aƙalla ka yi sauka 10. In ma kana da lokacin da ya fi haka, duk kwana 2 ka sauke Ƙur'ani, sai ya zama ka yi sauka 15. In ma kana da lokaci fiye da haka, kullum ka sauke Ƙur'ani, sai ya zama ka yi sauka 30. In ma kana da dama fiye da haka, ka yi sauka da safe, ka yi sauka da daddare, ya zama kullum za ka sauke Ƙur'ani sau biyu, za ka yi sauka 60 kenan. An ce manyan malaman magabata, daga ciki akwai Imam Malik, in Ramadana ya kama sai su aje duk wata karantarwa, kawai a koma Ƙur'ani. Wasu su rage kasuwanci, zaman hira ka dama babu lokacin yinsa, da zaman tsegumi da yi da mutane da tsurku, duk sai a rage waɗannan, a koma a rungumi Ƙur'ani, ai tarera tilawa. An ce in ka fito da daddare ka ji unguwannin sahabbai, sai ka ɗauka ƙudan zuma ne yake yawo. Bu can ana tilawa, can ana tilawa, can an sauka, can an juyo, can an zo tsakiya, ana tarera karatun Ƙur'ani malam, albarka da sakina tana ta sauka. Saboda haka wannan wata ne da ake son ka shagala da karatun Ƙur'ani, ka mai da hankali zuwa ga Alƙur'ani. Saboda wannan Alƙur'anin da Allah ya ce unzila fihi alqur'anu, an saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Kenan tunda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa, mala'ika Jibrili yana zuwa su yi mudarasa, ma'ana su yi muraji'ar Ƙur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan littafi, gwargwadon yadda ka bashi lokaci, gwargwadon yadda ka amfana da shi, gwargwadon yadda ka ja shi a jikinka. Ina ma a ce kuma lokacin da kake karatun ka san me kake karantawa, ka san fassara, ka san ma'ana, kana tadabburi. Ko da ta hanyar amfani da tarajim ne da aka yi tarjama na Hausa, ka dinga bibiyan wannan, akalla za ka rage wa kanka hanya. Ko kuma ka samu muktasarut tafsir, wanda a ciki za ka sami wato bayani a taƙaice game da ma'anonin abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Ga kuma guraren tafsiri nan da dama waɗanda ake fassara ayoyin Alƙur'ani. Wannan shi ma zai taimaka maka ka ƙara komawa zuwa ga wannan littafi wanda Allah ta'ala ya ba shi sunaye, ya ba shi siffofi. Wanda ya riƙe Ƙur'ani, siffofin nan na Ƙur'ani, kitabun aziz, littafi mabuwayi, to idan al'umma ta riƙe shi sai ta buwaya. Kitabun karim, littafi ne mai karamci, idan ka riƙe shi za ka samu karama. Kitabun azimun, littafi ne mai girma, in kun riƙe shi za ku samu girma. Allah ya ce yasin wal qur'anil hakim, Qur'ani ne mai kunshe da hukunci da hikima, kuma Qur'ani ne zizzikir ma'aboci, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik, wanda ya riƙe shi zai samu ɗaukaka. Kuma innahu la qur'anun karim. Sannan Allah ya ce haza zikirun mubarakun anzalna, littafi ne mai albarka, duk wanda ya riƙe shi zai samu albarka. Tilka ayatul kitab innahu laqawlun fasl, magana ce rababbiya daki daki. Bal huwa qur'anun majid, qur'ani ne mai girma, in al'umma ta riƙe shi za ta samu girma. Hudan wa bushra, Allah ce shiriya ne kuma bushara ce, ma'ana an riƙe shi za a samu shiriya, za a samu bushara. Qur'anan ajaba, qur'ani ne mai ban mamaki, duk wanda ya riƙe shi ya aiki da shi zai zama abin mamaki a duniya. Sannan qur'ani ne ahsanal qasasi, in kana karanta qur'ani kana karanta mafi kyawun labari. Faqasusul Qasas la'allahum yatafakkarun. Sannan Allah ta'ala kira shi wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Qur'anin nan tunatarwa ne, ambato ne, ɗaukaka ce, daraja ce. Haza basairu linnas, wayewa ne qur'ani, zai wayar da kai, zai ƙara ma ilimi, zai ƙara maka basira. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. In ka riƙe qur'ani, magana Allah ce kake riƙe da ita, ɗaukaka tana nan. Wa innahu lakitabun aziz, qul huwa naba'un azim amma yatasaalun anin naba'il azim. Wannan wani labari ne mai girma. Wa haza zikrun mubarakun anzalnahu. Allah ta'ala ce wa anzalna ilaikum nuran mubina. Allah ya kira shi haske, ya kira shi waraka, shifa'un lima fi sudur, waraka ga abin da ke zukata, mau'izatun, ya kira shi gargaɗi da wa'azi, ya ce kuma la aliyun Hakim, inna auhayna kama in wa auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya kira shi rai. Duk wanda ya riƙe Qur'ani zai samu ɗaukaka, zai samu daraja. Da haka Allah ta'ala shi yasa ya haɗa watan da kuma saukar Qur'ani, saboda ka yi azumi, ka riƙe Qur'ani, kai sallah, kai sadaka, kai kyauta, kai jud, kuma kai addu'a, ka ambaci Allah, inda hali ma ka shiga itikafi, ka ƙara kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce unzila fihi alqur'anu hudan linnasi, shiriya ne ga mutane gaba ɗaya, amma masu amfana da shi shine hudan lil muttaqin, Masu taƙawa sun fi amfana da Qur'ani. Wa bayyinatin minal huda, kuma da bayyanawa na shiriya, shiriya ne Qur'ani, Allah ka shiryar da mu. Wal furqan, da kuma tantancewa tsakanin ƙarya da gaskiya. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku rariya wanda za ku tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da ita. Da haka Qur'ani shi ne fitila da zai haska maka rayuwarka. In ka riƙe Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fassarar Qur'ani, to ka samu kariya daga halaka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in na tafi zan ban muku abin da in kun riƙe su ba za ku halaka ba, shine littafin Allah da sunnata. Faman shaida minkum shahara, wanda ya halarci wannan wata da ranka da lafiyarka, wata ya kama na Ramadana, an ga wata, to sai ka tashi da niyyar ɗaukan azumi, wanda wannan niyyar ɗaukan azumi ta hau kan mutumin da yake mai hankali, baligi, mai lafiya, ba wanda yake halin tafiya ba, sannan kuma wanda ba shi da uzurin da za a ce ya sauke azumi saboda shi. Mun lissafa uzurrukan guda 12 a baya. Man kana maridan, wanda ya kasance cikin rashin lafiya ko cikin jinya, au ala safarin, ko yana halin tafiya. Mun yi bayanin kashi-kashi na rashin lafiya kashi uku da kuma halin tafiya kashi uku. Fa iddatun min ayyamin ukhar, idan ya sha azumin saboda rashin lafiya ko ya sha azumi saboda tafiya, to kwanakin nan da ya sha an ba shi dama ya rama su a wajen Ramadana, ko a haɗe ko a rarrabe. Yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi a gare ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin kunci da wahala da takurawa a gare ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wahala ba, bai sanya muku kunci ba. Addinu mabaniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi. Wa dinu ja'a li sa'adati al bashar wal intifa'i sharra anhu wad darar, wa kullu amrin nafi'in qad shar'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Addini ya zo ne domin ya sauƙaƙa wa mutane. Shi yasa za ka gan ka ɗauki rukunan musulunci biyar, duka dai ba abin da ya kai rukuni girma a musulunci, ko? Su ne tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji, su ne dai rukunan. Waɗannan rukunan za ka ga imani dama kana tare da shi, yarda ne da amincewa da gamsuwa da labaran da duk Allah ya bayar. In kai wannan ka samu imani. To me yake bin sa? Sallah. Sallan nawa muke yi? Aya biyar ce, huɗu huɗu uku biyu huɗu, shikenan, raka'a 17. Duka in ka haɗa azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, raka'a 17 ne. Kuma in ka tattara su, lokacin da suke cinyewa a wuni baya wuce awa ɗaya. Kaga kana da awa 23 da baka yi sallah a ciki ba. Dukan ka haɗe su ba sa wuce awa ɗaya. Kaga ashe kenan a minti 1440 da Allah ya baka kullum, sallah ba ta wuce minti 40 zuwa 50 zuwa 60. Kaga ashe sallah ba ta takura wa mutum, ba ta da yawan da za ta damu mutum, kuma ita ce maimaituwa kullum. Me yake binta? Azumi. Azumin nan sau ɗaya ake a shekara, inda za ku gane ba takura. Yasa Allah ce ayyaman ma'adudat, kwanaki ne yan kaɗan. In kan lissafa kwana 360 a shekara, ka ɗauki kwana 29 ko 30 ka yi azumi, ka sha ruwa na kwana 300 da kusan wato 60 a 30. Kaga ashe bai da yawa azumi. Me yake bin wannan? Zakka. Nawa ne zakkar? Sai kana da tumaki 40 zaka fidda ɗaya, sai kana da shanu 30 zaka fidda ɗaya. Raƙumi ne in kana da biyar zaka ba da tunkiya ko akuya ko rago, in ya kai 10 biyu, in ya kai 15 uku, in ya kai 20 huɗu, in ya kai 25 ka ba da ɗaya. Dukiya kuwa nawa ne zakkar? Duk miliyan 1 25,000 ne. Miliyan 40 miliyan 1, miliyan 100 miliyan 2 da 500. Sai ka mallaki miliyan 100 aka rama kalla, sannan Allah sannan zaka ba da biyu da rabi. To me biyu da rabi? 2.5, 1 over 40. Kaga ba yawa. Shikenan kuma sai wata shekarar. In hatsi ne ka noma, sai ya kai ausaki biyar, 60 60 sau biyar 300. Daga 300 nan ne kuma sai aka ce ka fitar da 1 bisa 10, 1 over 10, ushiri. Shine 1 bisa 10, kwano 30. Kana da kwano 270 a gida, don ka ba talaka kwano 30, In kuma noman ma na rani ne wanda ka sha wahalar ban ruwa, an rage maka rabin 1/20 za ka bayar, kwano 15 a cikin 300. Me na wahala ana? Sai dai mutum baya da arzikin duniya da lahira. Sannan me ke bin wannan? Haji. Hajin sau nawa ake yin sa? Sau ɗaya tak a rayuwarka, kuma kwana nawa? Kwana 6. Yawmu tarwiya a je a kwana a Mina, yawmu Arafa a je a wuna a filin Arfa, a zo Muzdalifa da daddare, a kwana Muzdalifa, a tashi ranar 10 ga wata, ai jifa, ai yanka, ai aski, ai dawafi, ai sa'ai, a zo ai kwanakin Mina. Su ne yawmu tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajjil akbar da ayyamu tashrik salas. Shikenan. Daga nan ba a sake cewa ka koma kai hajji ba har ƙarshen rayuwarka, sai dai ka je kai nafila, amma ka sauke na farilla. Kun ga a ce rukunan musulunci akwai mai maimaituwa sau ɗaya tak. A ci rukunan musulunci akwai wanda sai kana da hali kuma sau ɗaya a shekara. Akwai rukunan musulunci, akwai azumi sau ɗaya ke zagayewa a shekara, kuma an ce banda mara lafiya, banda matafi, banda kaza, banda kaza, wani ya rama, wani ya ciyar, wani ba zai rama ba zai ciyar ba. Mun faɗi masu uzuri mutum 12. Kun ga ashe musulunci yusr, sauƙi ne a cikin musulunci, ba takura. Amma ja'ala alaikum fi dini min haraji, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana son ya sauƙaƙa muku. So da haka Allah mun gode da ka sauƙaƙa mana yin addinin musulunci, babu takura, babu tsanani a cikinsa. Walitukmilul iddata, Allah ce domin ku cika idda, ku cika adadin nan da aka ɗora muku. Walitukabbirullaha, in idda ta cika shine an gama azumi kwana 29 sai a nemi wata. In ba a gan shi ba sai a cika Ramadana 30, kamar yadda muka yi waccan shekarar mun yi Ramadana 30. To daga nan sai 1 ga watan Shawwal. 1 ga watan Shawwal shine ranar sallah, wanda washe gari za mu yi wanka, mu ci kwalliya, mu tafi filin idi, muna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mun ga mun fita muna godewa Allah, a je ai sallah, ai zumunta, a dawo kuma a ta cin tuwo. Kun ga eh? Yawwa, da nama. Da kun ga alhamdulillah, wal tukabbirullah ala ma hadaku. Sai mu gode wa Allah da ya shiryar da mu muka zama musulmi, ya nuna mana watan Ramadana, ya sa muka kare shi lafiya har muka zo sallar idi. Ka yi sadakar kono, ka yi sadakar kono, ka ba da hatsi ga wanda bai zai samu damar yin wato nasa abincin sallan ba, shi ma an taimake shi. Kun ga addinin musulunci duk rahama ce da jin kai a cikinsa. Aka ce ka gama azumin ma ka tattara da iyalanka da kanka, ka fitar da zakka kono, kwano ɗaiɗai na abin da kake ci, shinkafa ko alkama ko masara ko gero, ka bawa wanda yake bai da hali. Wani sai ka bashi sannan shi ma zai yi tuwon sallah ko ya samu abin da zai ci. Shine wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. A baya mun yi magana akan cewa abubuwan da suke ɓata azumi abubuwa ne guda 9. In ka riƙe su to shikenan. Na farko ci. In ka ci da gangan azuminka ya kare. Da ka ci kala biyar ne. Akwai ci da gangan, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai ci da an tilasta ka ci, wani ya maka dole ka ci, ikira. A cikin biyar ɗin nan, idan ka ci abinci da gangan ana azumi kuma kana azumin, me ake nufi da gangan? Ka san azumi kake, ka san cin abinci yana karya azumi, ka san yin haka laifi ne, kuma ka ganganta ka je ka ɗauki abu ka ci ko ka ɗauki abu ka sha. Wanda da wuya ka samu musulmi yayi wannan, inda ba raunin imani ya masa yawa ba. Haka kawai ana azumi ba wani dalili, kawai ka ɗauki abinci ka ci ka karya da gangan. Don an yi haka azumi ya karye. Sannan wani cin zai iya zama maka da mantuwa. Mutum ya manta ana azumi sai da ya ci ko ya sha sai ya tuno azumi yake yi. Wannan hadisi ya zo ya wanke ka, ya ce man akala man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Ka manta ana azumi sai da ka buɗe lemo ka sha, ko ka dan gwagwayi masara, ko ka ci abinci, ka ce azumi fa ake ce la ilaha illa wallahi na manta.
To dan wannan abin da ya shige maka makogoro wanda ka manta ka ci, wannan bai karya azumin ka ba. Allah ya maka afuwa, la tu'akhizna in nasina aw akhtana, an yafe maka wannan. Sannan ci bisa kuskure, kuskure kai ka ɗauka alfijir bai keto ba sai ka ci, ko kuma ka ɗauka rana ta faɗi sai ka ci, sai ka ga can ashe alfijir bai keto ba, can kuma ashe rana bata faɗi ba, ka kuskure wa lissafi, ko agogonka ne ya ɗan makara, sai ka ɗauka cewa tun da ƙarfe kaza ake yi, ina ga lokaci, ashe agogonka ya ɗan yi gudu, sai da ka ci sai ka ga ashe lokaci bai ba. Ko kuma aka yi duhu a gari, ko har girgije ko ƙura ko hayaƙi ko wani hazo ya rufe sama, kaga gari ya yi duhu, ko da damuna, sai ka ɗauka an sha ruwa, sai da ka ci sai ta bayyana cewa ba, to wannan an yafe maka saboda ka yi kuskure, kuma an ɗauke kuskure da mantuwa wa mastukurihu alai. Wannan kuma wani ɗan ta'adda ne ya tare ka kana azumi, ce kai me kake yi? Kace azumi. Ya ce to ga wuƙa ko ga bindiga, ko ka ci ko in harbe ka. Sai ka ce me kake so a ci? Ka zauna ka ci ka ƙoshi, yawa ka sha ruwa, ba dai ka masa abin da yake so ba zai baka da ranka, sai ka wuce. To in ka wuce azumin ka yana nan. Wannan tilasta ka da aka yi ta hanyar barazanan za a cutar da kai ko za a ɗauki ranka, ka ci ka sha, azumin ka na nan daram bai karye ba, saboda baka ci da ikonka ba, baka ci da zaɓinka ba. To wanda ya ci da jahilci fa, shi yanzu kamar yanzu wannan da ta zo ta musulunta yanzu, ba a gama mata bayani ba, aka ce gobe za ki yi azumi, ba a gaya mata cewa ana azumi ba a kaza ba a kaza ba a kaza ba, kawai da rana sai ta ɗauki ruwa ta sha. Aka ce ke kin musulunta ai ba a shan ruwa. Ta ce wallahi ni ban sani ba, ai ba ku gaya mun ba. To wannan ruwan da ta sha bai karya azumin ta ba, saboda ta yi ne bisa rashin sani da jahilcin, ba koya mata cewa ana azumi ba a kaza ba a kaza ba a kaza ba. To duk waɗannan abubuwa guda biyar, ɗaya daga ciki shine aka yi ittifaki ya karya azumi, shine ci da gangan. Haka yake in mun zo ɓangaren sha, shi ma sha hukuncinsa ɗaya da ci. Mutumin da ya sha da mantuwa, ko ya sha da kuskure, ko ya sha da ganganci, ko ya sha bisa an tilasta shi ko an takura shi, ko kuma ya sha bisa wato jahilci ko mantuwa, to shi ma hukuncinsa biyar ɗin nan yadda na sha haka yake. Sannan akwai kuma jima'i, mutum ya afka wa iyalansa. Wannan ya faru ga wani sahabi, ana azumin watan Ramadana, ya je ya afka wa matarsa, ya zo ya ce ya Rasulallah na halaka. Ya ce menene ya halaka ka kai kuwa? Ya ce na afka wa iyalina ana azumi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kana da baiwar da zaka yanta ta sakamakon wannan laifin da kai? Ya ce wallahi ba ni da baiwar da zan yanta. Ya ce to zaka iya yin azumi guda 60 a bakacin wannan da ka karya guda ɗaya? Ce ya Rasulallah, wanda ya karya ɗaya ya zai iya yin 60 kuma? Ai ba zan iya 60 ba. Ya ce to kana da abin da za ka iya ciyar da miskini miskini har guda 60? Ba Ramadana da girma yake, ka ji ƙwaya ɗaya aka karya amma sai an ciyar da miskini 60. Ya ce wallahi ba shi da halin da zai iya ci da miskini 60. Sai aka kawo sadaka na dabino a cikin wani sanho. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to ɗauki ka je ka ciyar da miskinai guda 60 da wannan abin da aka baka na sadaka. Sai ce ya Rasulallah, talaka zan bawa mai buƙata? Aka ce eh. Ya ce to wallahi daga nan ɗin Madina zuwa nan ɗinta ba gidan da ya kai gidana talauci. Yawwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, ce to wato ba gidan da ya kai naka talauci, to je ka ci abinka. Wato ya ma kansa sadaka akan kansa. Eh, ko lokacin da zaka fidda sadaka kuma ka cinye a bakka, to da kai ne mai buƙatar. To kaga ya ma kansa sadaka akan kansa. Annabi alaihi salatu wassalam da rahama yake, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In mu ne yanzu ai sai mu ji haushin sa. Kai ka je kai laifi, ka zo aka ce ka yanta baiwa, ka ce ba za ka iya ba. Aka ce kai azumi 60, ka ce ba za ka iya ba. Aka ce ka ciyar da miskini 60, ka ce ba za ka iya ba. Kuma aka kawo taimako aka baka na abin da za ka ciyar da miskini 60 ɗin, kuma ka ce ba gidan da ya fi naka talauci. Wato kaga so yake yi ga wancan abu da ya wuce, sannan kuma gashi kuma ya cinye abin sadaka ɗin. Annabi alaihi salatu wasallam ce je ka ci shikenan. Kun ga rahama kenan, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan abu na huɗu shine mutum ya ganganta zuwan amai. Ka ganganto amai. Shi amai ana ganganto shi ne ta hanyar ka sa hannunka a baki don kai amai, Ko ka kalli abin da zai sa ka kai amai, ko kuma ka ji irin abin da in ka ji kana yin amai, ko wani abin da in ka ji a hancinka zai sa kai amai, ko in ka gani da idonka zai sa kai amai, ko in ka ji da kunnenka zai sa kai amai, ko kuma in ka sa hannunka a baki za ka yi amai. So kakka yi abin da zai jawo kai amai da gangan. Amma idan amai ko kulau ko kumallo ko haraswa ya zo maka ba tare da kai ka jawo shi ba, wannan bai karya azuminka ba. Kun ga a nan fitowa ce, amma sai aka ce fitowa ta yi me? Ta karya azumi. To sannan abu na biyar shine zuwan jinin al'ada. Mace ce tana azumi, ta ɗau azuminta na Ramadana, kamar ƙarfe 9 na safe ko 12 ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 ko ƙarfe 6, lokacin shan ruwa bai ba, sai kawai tana duba sai ta ga jinin al'ada ya zo, to wannan azumin ya kare. Ko kuma da asuba ta sai ta duba ta ga shin jini na ya ɗauke in ɗau azumi ko bai ɗauke ba, sai ta duba ta ga jininta bai ɗauke ba, to ba za ta tashi da azumi ba. Amma da ta duba daidai lokacin da alfijir zai keto sai ta ga jini ya ɗauke, to sai ta niyya azumi, daga baya sai ta yi wanka. Saɓanin a ce kuma jinin bai ɗauke ba sai bayan alfijir ya keto sannan ya ɗauke, to ba ta da azumin wannan ranar. Haka idan jini ya zo mata daidai lokacin da an kusa shan ruwa tana azumin, sai kuma an kusa shan ruwa sai ta duba ta ga jini ya zo, komai kankantansa shikenan azumin wannan rana ya tashi daga aiki, sai ta ƙirga shi cikin wanda za ta rama. Haka na ita ma wato mai jinin nifasi, wato jinin haihuwa, jinin biki, shi ma hukuncinsu ɗaya da wannan. Ita ma in jinin ya ɗauke kafin alfijir ya keto sai ta niyya azumi, in ya zo mata kuma kafin rana ta faɗi tana azumi, to ya karya wannan wato azumi ɗin. Haka nan kuma mutum ya ganganta istimna, ya yi amfani da wani abu ya fidda mani, ko ta hanyar mulmula da hannu ko ta hanyar amfani da wani abu har ya fitar da mani. Wannan fitar manin da ya yi shi ta hanyar da bai kamata ba, ko ta hanyar kallon fina-finan batsa ko hotunan batsa ko wani kalmomi na batsa, wani abu dai da zai sa masa sha'awa har ya sa ya yi inzali, to wannan abun ya karya masa azumi. Haka nan kuma mutum ya ce ya fasa azumin, ya yi niyyar fasawa, ka ce kai na ma fasa. Tunda ka fasa kuma azumi sai da niyya, in ka janye niyya ko ka fasa ta, to azumin ya lalace. Haka nan abu na tara shine mutum ya yi ridda. Allah ya tsare mu daga ridda. Mutum ya yi ridda da kansa ya ce ya fita addinin musulunci, to shikenan azuminsa na wannan rana ya riga ya lalace. Waɗannan su ne abubuwa guda tara da kusan malamai suka kawo waɗanda suke wato lalata azumi ko suke karya azumi. Amma akwai abubuwa kuma da dama waɗanda aka ƙara su daga baya, wasu kuma aka yi afuwa cewa ba sa karya azumi. An tafi Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin akan masu ciwon asma, suna da wani ihilin da suke fesawa a baki wanda yake buɗe hanyoyin iska. Aka ce masa wannan zai karya azumi? Ya ce a'a, in dai hanyoyin iska zai buɗe, ba abinci zai zama ya shiga ya sauka a ciki ba. Ya ce wannan baya karya azumi. Da haka wanda suke da cutar asma za su iya buɗe bakinsu su fesa wannan abin da yake buɗe musu hanyoyin iska domin iska su ta ƙaru su dinga yin numfashi normal. Wannan baya karya azumi. Sannan mutum ya sa kwalli, in ka sa kwalli wata ran kai kaki sai ka ga kwallin ya fito a kakin, musamman waɗanda suke cika shi ɗin nan akan ido. Da shi ma wannan ba a so kai haka ba, amma baya karya azumi. Haka nan wani zai ga harshensa yana bushewa, zai zo ya ce bari in shafa ɗan mutaleta haka ko in shafa ɗan basilin akan wannan, shi ma akan da ka shafa a nan baya karya azumi. Amma mutum ya sa kirfa ya shaƙa a cikin hancinsa ko kuma ya shaƙa ruwa da ƙarfi, in ya wuce wannan yana iya karya azumi. Ko kuma mutum wajen kurkura baki sai ya kurkura da ƙarfi, kurkurawa har ya wuce, wannan yana iya karya azumi. Amma yin makilin da brush, idan mutum ya yi makilin da brush ko kuma ya amfani da ice mai ɗanye ko busasshe ya asuwaki, to ya kurkure bakinsa sosai, wannan baya karya azumi sai in ya wuce. Da haka makilin kun ga yana da zaƙi, yana da minti. Idan kai goge bakinka ana azumi da makilin, zaka ji bakinka yana da zaƙi. To wannan zaƙi zaƙin da ake so kai ta kurkure bakinka har sai ya fita gaba ɗaya. Abin da aka fi so kai makilin da daddare ko da asuba, saboda tsoron kada wannan abin makilin ɗin ya wuce maka. Haka nan asuwaki shi ma ka dinga kula da wannan furzar ta asuwakin, ka dinga yi kana kurkura bakinka kana zubarwa domin kada ka dinga haɗiye ta, shi ma yana barazana ga karyewa azumi. Haka nan ko mutum zai iya shaƙa turare, wannan baya karya azumi. Mutum yana da larura da za a ɗiga wani abu na ciwon ido ko na ciwon kunne, shi ma wannan baya karya, wato baya karya azumi.
Haka nan ko mun ce za a iya mutum allura a jijiya saboda wani rashin lafiya, wannan babu laifi. Amma allurar da za a yi maka a matsayin kamar an baka abinci, wannan sinadarin allurar, wannan shi yana karya azumi. Haka nan kuma kada mutum ya bada jini ko a ƙara masa jini in yana azumi, saboda bayarwar zai shiga cikin aftarar hajim wal mahjum, karɓar kuma zai zama kamar ma'anacci. Saboda haka sai ka bari sai an sha ruwa in za ka bayar da jini ko kuma za ka karɓi jini. To duk waɗannan abubuwa irin su haɗiye miyau duk baya karya azumi. Majina ma dai ana son mutum ya tofar da ita in ta zo ya yi kaki, amma ya mai da ita ciki shi ma azumi bai karye ba, amma dai ya aikata makaruhi. To duk waɗannan abubuwa ana yin su ne domin a bayyana wa mutane wannan ibada mai girma. Shi sa Allah ta'ala ya ce wal tukmilul iddata wal tukabbirullaha ala ma hadakum, a bisa shiryar da ku da wannan shiriya, addinin nan namu shiriya ne. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ya yi shi musulmi, ya yi shi a ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to ya gode wa Allah, ya riƙe musuluncinsa da kyau. Shi sa kullum muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin wanda kai musu ni'ima, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, wa la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya. Allah mun gode. Musulunci ni'ima ce da ta cancanci godiya. Godiyar nan mu yi ta da baki, mu fito mu gaya wa Allah mun gode. Sannan mu yi godiyan nan da gabanmu, mu yi godiyan nan a zuciyarmu. Sannan damammakin da Allah ya bamu mu sarrafa su wajen abin da Allah yake so iya yarda da shi. Wannan duk yana cikin godiya. To Allah ka samu cikin masu godiya ni'imarka. Allah ka dawo mana da ni'imarka, rahamarka da jin kanka da kake rabawa, Allah ka sa da mu a ciki. Tambayoyi. Malam, ko za mu iya ajiye azumi saboda za mu shiga jeji neman dabbobinmu da suka bata? Tabbas, inda za ku shiga jeji a kun zama matafiya. Kun shiga jeji a kun bar gari, sai ku ba hukuncin kanku matafiya wanda suka tafi neman dabbobinsu da suka ɓace. Tafiya neman dabbobinku da suka ɓace ko ba laifi ba ne, domin neman dukiyarka ce, kuma sannan gashi ka shiga daji ka zama matafi. Saboda haka wannan zai iya sa ka ajiye azumi, saboda ba wai don neman dabba ɗin ba, a'a, saboda ka zama matafiyi a cikin jejika, ko baka san lokacin da zaka dawo ba, ko baka san a ina zaka samu dabbar ba. Malam, ko mu mata za mu iya amfani da giya mu shafa a kanmu don gyaran gashi? Giya asalinta haramun ce, shanta da ta'amuli da ita. Fajtani buhu, an hana kasuwancin giya. Giya ma da aka tashi sai da aka tsinewa abu 10 akan giya. Ni da iya sani na ban ga wani abu guda ɗaya da aka tsinewa abu 10 da suka raɓe shi ba sai giya. Kaga aka tsinewa giya ita kan kanta, aka tsinewa mai shanta, aka tsinewa mai sai da ita, aka tsinewa ɗan dakonta. A kori kurar da aka sako giya ma an tsine mata albarka, kwalban ma an tsine mata albarka. Shi kansa teburin da ake ɗora giya tsinanne ne, kwalbar da aka zubo giya ma, ofanar da aka buɗe giya ita ma tsinanniya ce. To ai kaga giya ba abin wasa bane. Ku yanzu ku rasa a duniya abin da zai ƙara muku gashi sai giya. Haba, abubuwa suna nan da yawa da suke haɓaka gashi, gashi ya yawa, gashi ya laushi, gashi ya kyau, ba giya ba. Kaji wani ya ce ma ga akwai sinadarai da yawa ma ku zo ku biya shi zai muku bayanin su. Saboda haka giya tunda an ce a batta, idan kuna siyan giya kuna zuba aka kun ga za a dinga sai da giya kenan. Kun ba wa kamfanin giyan lasisi su ci gaba da yo muku giya. Kuma in za a aje giya kusa ana zuba ta akan nan, wani yaro ya iya zagayowa ya sha. Kun ga abinda Allah ya ce fajitani buhu, ai kamata a ce ba giya ma a cikin musulmi gaba ɗaya. Mu daina tunanin ma cewa giya za ta yi mana wani amfani wajen gyaran gashi. Duk abin da Allah ya haramta mai watsi da shi. In aka ci gaba da bincike za a gano abubuwa na halal waɗanda za a shafawa gashin yayi kyau, yayi yawa, yayi laushi, ku burge masu gidajenku ba tare da an yi amfani da giya ba. Mijina ya biya min umara saboda zai ƙara aure. Masha Allahu rabbul alamin. To da naje sai na roƙi Allah ya watsa aure.
Subhanallah.
Kuma sai auren ya watse. Ko na zalunce shi? To, hajiya
Ta yi butulci ne kam.
Ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba ko? Ai duk mace ba ta son a mata kishiya. Shi ma ai kamata ya sai an yi kishiyar.
Yawa, sai
Ya kamata ka tura ta umara. Amma za ka wa mace kishiya ka ba ta lasisi ta je maka? Za ka yi mata kishiya Ka ba ta lasisin zuwa Maka, ai ka san ɗawafinta gaba ɗaya kan kishiyar nan zai kare. To da haka kai ka jawo, ita ba ta yi laifin komai ba. Mace tana da iko ta roƙi Allah ka ai mata kishiya, amma an yi sai ta karɓa. Inda kishiya ba a son kishiya, wa za ta ce a mata kishiya kuwa?
A karama.
Yau saboda haka kai ka jawo. Ni a guri na ba ta yi laifi ba, tunda ba ta son kishiya, dole ta je ta roƙi Allah, Allah ka ai kishiya. Ta roƙi Allah ka ai kishiya. Da kamata ku tafi tare, kana Allah ka ban dama mata kishiya, ta kuma tana Allah kaka ba shi dama ya min kishiya. In Allah ya roƙi naka, ya karɓi naka roƙon, sai a yi mata kishiya. In ya karɓi nata roƙon, sai magana ta watse. Naka hajiya ni kin burge ni wallahi. Kai kuma gaba ka ƙara.
Burgewa.
Eh. Ai sai an yi kishiyar tukunna ta shigo ɗaki ta zauna, sannan sai ka kawo mata kayan danna ƙirji, ka ce kuma insha Allahu bayan wannan ma akwai shirye-shirye na zaki je aikin haji ko zaki je umara. Ko ba haka ba? Baka nemi shawara ba a karama kalla. Malam, da wani lokaci ne a cikin dare Allah ya fi amsa addu'a, kuma da wani irin sunaye ne ya kamata in kira Allah? Daidai ƙarshe-ƙarshen nan, da kamar uku uku zuwa huɗu zuwa biyar zuwa keto alfijir, wannan lokacin da Allah ta'ala ke cewa ina masu roƙo in ba su, ina masu wato neman gafara in musu, ina masu buƙata in biya musu. A wannan lokacin ne ake so ka yawaita addu'a, ka yawaita istighfari, ka gaya wa Allah bukatu. Kuma da zaka haddace addu'an nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi yana yi, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. ولو نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi yana karanta wannan, ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yana amsawa, ka kira Allah da sunan da in an nemi buƙata yana biya. To ka riƙe waɗannan sunayen na Allah da duk abin da ka shina na addu'o'in Qur'ani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan a cikin addu'a min kitabu was sunna. Ya kawo nau'in addu'a daga Qur'ani da hadisi sama da 100, wanda in ka ɗauki wannan kai ta karantawa zaka ga a ciki zaka dace in Allah ya yarda. Kuma ka haɗa da salatin annabi, ka haɗa da istighfari, kuma ka haɗa da roƙa ma iyayenka. Allah ya ba mu dacewa. 30,000 daga Hajiya Fatima Ibrahim Korgana, ko? Korgana, a ba marayu zakka. To Hajiya Fatima, saƙonki ya iso, za a saka asusun marayu. Allah ya saka miki da alheri, Allah ya biya miki dukkan bukatunki na alheri. 2,000 daga wani bawan Allah, ya ce aman addu'a a wajen aiki ina da makiya. To Allah ya shiryar da makiyanka, Allah kuma ya baka nasara a cikin aikinka, ka tsaya ka riƙe gaskiya da amana, ka ci gaba da wannan sadakar, makiya ba za su yi nasara a kanka ba. 500 daga wata baiwa Allah, Allah ya ji kan mahaifanta ya bata miji na gari. To Allah ya ji kan mahaifanki, Allah kuma ya baki miji na gari. Addu'o'i, akwai masu buƙatar neman aiki, neman jari, tana da ciki shekara 3 ba haihu ba. Ina je asibiti mana. Indai an tabbatar shekararsa 3 bai fito ba, ya kamata a je a fito da shi. Rashin lafiya, batan yaro wata 3, Allah ya sa a gan shi. Zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu Allah ya kawo mana da su. Allah ya haɗa kan musulmi akan tafarki na gaskiya. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.